Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Ummi ta zo ta yi wa Muwadda da Na'im nasiha sosai, inda kuma bayan ta gama ne ta bar gidan. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Washe gari muka nufi Abuja, su kuma maza suka wuce Maiduguri. Mun isa gidan da ƙarfe 12 na rana don ba mu fita da wuri ba. Nan gida ya hautsine da hayaniya, musamman dangin Ammi da suka gani da ciki. Na aka shiga muhawara ana dama rabo ne ya hana auren. Cece kuce dai irin na mata, haka aka yi ta yi. Ranar Asabar aka ɗaura aure. Idan ka ga yaman cikin farar shadda, sai ka kuma kallon shi. Lokacin da suka haɗu da Na'im, sai da zuciyar shi ta kusan bugawa tsabar yadda ya ga nutsuwa da kamala. A take ya janyo shi cikin abokai aka shiga hidima tare da shi. Ana ɗaura auren suka kuma ɗebo jiki zuwa Abuja, inda muka tarbi amarya da danginta. A daren muka shirya zuwa dinner. Suna sama ita da danginta ana ta make up. Sima ce ta shigo cikin dariya ta ce, "Muwadda, wai an ce ki je a yi miki kwalliya aljanu ke ma, shine na zo mu je inda ake wa amarya nata a yi miki." Duka na kai mata ina murmushi muka wuce. Hajja sai zagi na take, amma ban bi ta kanta ba. Muka haura sama, duk sun baje da uban attach a kansu. Nan Sima ta sallama suka amsa. Cikin mutuntawa muka gaida su. Sima ta ce, "Matar yaya, ga mu wadda nan ita ma a yi mata make up ɗin," in ji Yaman. To kawai ta ce mata, na nemi guri na zauna, ban kuma cewa ko kala ba. Sai dai na ji su sun juya yare. Abin da ya sa ni tsarguwa kenan. Dan tunda Sima ta ce mata ga mu wadda, bata juyo ta kalle ni ba. Shine take faɗa musu ai ni ce man zai aura, aka ba cousin ɗin shi. A haka bata juyo ba ta ce musu ta haɗu ko? Dan su kwantar mata da hankali suka shiga kushe na a gaban ta har aka gama mata. Da ke Sima ta fita aka dawo kaina. Sai lokacin ta jiyo muka yi ido da ita, murmushi ta mun zuciyarta na rawa. Ta ce, "Mu waddan hero ko?" Girgiza mata kai ne cikin murmushi na ce, "A'a, Mrs. Umar Abdullahi, Muwaddan Na'im dai." Duk da haka sai da jikinta ya sanyi. Zama na yi matar ta fare min kwalliya. Ina ji wata tana cewa lace ɗin jikinta fa ya kai 100,000. Dan na ga matar custom ɗin gidanmu da shi. Ban yi mamaki ba dan a cikin kayan abban Na'im ne. Ana cikin kwalliyar sai ga Nimra da sarka, karɓa ne na saka. Ana game min matar ta kunce min ɗan kwalin kaina za ta gyara min gashi na, ta zubo min da shi baya. Akan idanun Madura nan ta shiga kallona. Tabbas tana da gashi, amma nawa ya ci uban nata. Haka take ayyana a zuciyarta, wannan aljanar dan ma baka ce, da fara ce ban san inda zan saka hero. Wannan shine tunanin Madura a kaina bayan ni mijinta baya gabana. Kuma na cire shi a zuciyata, in ba Na'im ba bana tunanin kowane namiji a yanzu. Ana gama min na fito na bar su suna ta koɗa kwalliyata. A hankali nake sakowa, dukan su hudun suna falon, Yaman da Na'im, Salim da Asif. Karar takalmi na Yaman na je zuba step ɗin ido, ni kuma hankali na na kan Na'im wanda yake sanye da ƙananan kaya. Murmushi na sakar mishi, tasowa ya inda nake cikin farin ciki ya riƙo hannuna. Ya sako kanshi daidai wuya na ya ce, "Fulawa, Allah ya halicce ki ne dan ni ni kaɗai. Shi yasa koyaushe nake ƙara jin ƙaunar ki a raina. Da ina roƙon kaddara ta zan yi fatan in rayu da ke har ƙarshen rayuwata." Duka na kai ƙirjin shi ina tura mishi baki ina kunkuni. Na ce, "Idan ka kuma min irin wannan, wallahi ni da kai ne. To mai fulawa, mu je ki gaida man." Mantawa ne da su a falon. Da can baya na soya mana, amma wallahi bana jin shi ko kaɗan a raina. Soyayya yar uwantaka nake mishi yanzu. Jan hannuna ya cikin falon ya ce, "Man, fulawa ta zo ta gaishe ka." Ɗago kan shi ya cikin nutsuwa ya zuba min ido. "Ina wuni, ya aka ji da jama'a? To uwar kini bibi. An ga miji ko?" Kamar wanda aka watsa mishi ruwan zafi ya ce, "Haba Hajja. Ni na tsayar da ita ta gaida Mansur shine zaki? Tafi can, kai ai ka zama bawan Hauwa da ‘yarta." Wuce su na yi don ba da lokacin ta. Ina shiga ciki su Mubina da Nimra tare da Ruwai da suka zagaye ni. Muna ta hoto da wayar da Salim ya siya mata. Daga nan muka zauna cin abinci, muna gama aka ce mu fito. Ni kan ban wani zako ba don na lura Hajja so take ta yi min tijara a gaban kowa.
Shi yasa na koma na kwanta. Ana ta rababin fita bai gani ba, shine ya turo Hajja ta duba ni. To ga Mandi, kin shiga tsakanina da jikokina. Har Mansur na cewa na ji tsoron Allah na fita sha'aninku. Mu wadda Allah sai ya miƙewa ne na zauna na ce, Hajja, Allah ba zai saka miki ba. Banda abinki Hajja, baki ga jihadin da na miki ba ne? Na hana shi hulɗa da miyagun laifuffuka, shine kike wani zagi na? Da a ce ban shiga rayuwar shi ba, ai da ke kanki sai ciwon zuciya ya kashe ki. Na ce kuma alhamdulillahi. Ni jinin Hauwa'u ce, dan Hauwa'u uwa ce sukutun da guda mai bawa yaranta soyayyar gaskiya. Ba yaranta ba ma har na wasu. Ni kam Hajja, idan zamana da Na'im bai miki ba, ki sa shi ya sake ni, na gaji da fitina. Ƙura min ido yayi, idanuwan shi sun yi jajir, juyawa ya tare da dafa kanshi, ai kuwa jini ya shiga sakowa har da wani farin abu. Neman guri ya zauna sai da kan ya lafa bayan ya goge hancin shi. Da sauri na iso gurin na kalli ƙofar hancin shi da jini ke makale. Na ce, ka yi haƙuri Lion. Jan hannu na yayi muka fita daga ɗakin. Sai da ya kai ni ɗakin baƙi inda suka sauka, cikin nutsuwa ya ce, me burin da kike so na cika miki shi? Tausayi ya bani ya ɗaura goshin shi a kan nawa. Na ce ba ni da buri sosai, amma zan yi fatan ka nemi ilimi sai kuma shiru na yi don na san ba zai amince da bukatata ba. A hankali na cire mishi rigar sama, na shiga goge mishi hancinsa. Cewa yayi, me kuma na biyu? Sai yaushe zaka je ganin likita da wannan larura? Na fara jin tsoro sosai don wannan shine na biyu da na gani da idona. Ina tambayar ki kina shirme, baki bani amsa ba. Riƙo hannun shi na yi sosai na riƙe shi ina kallon shi. Janye ni yayi daga jikin shi yana kallon agogon da ke ɗaure a hannun shi. Banɗaki ya shiga ya wanke fuskar shi da hancinsa sannan ya fito yana cewa, mu je, man ba zai ji daɗi ba idan ba mu je ba. Oke, bari na ɗauko mayafi na. Fita ne da sauri har ɗakin na je na samu Hajja ta buga uban tagumi. Mayafina da fas ɗina na ɗauka. Munafuka kawai, har kina da abin da zaki ce? Ban kula ta ba ne gaba abina da sauri ina lulluɓe kaina. Har waje ashe siyaman suna nan ba su tafi ba, wai jiran mu suke. Dan da na cikin tim ɗin angwaye. Cikin sauri nake son isa gurin Na'im wanda yake jikin wata bishiya, kuma sai na wuce ta wajen Yaman tukunna kafin na isa gurin shi. Ban san me na taka ba, da ke takalmi na flat ne, sai ji ne na tafi zan kifa. A razane na ce, wayyo Allah Lion. Ban san ya aka yi ba na ji ni ba a ƙasa ba kuma ba a sama ba, dan idanuwa na a rufe suke. A hankali na buɗe ido, ashe hannun Yaman nake. Yanda na zame saura ƙiris na isa akan ciki na ƙasa, Allah ya bashi nasarar riƙe ƙuguna. Da sauri na ce, to malam, sauke ni ko na gode. Dukansu babu wanda wannan al'amarin bai tsorata ba. Daga ni yayi na miƙe da ƙafafuwa na ya ce, kin ga Lion ɗin naki can a tsorace, har yanzu bai dawo daidai ba. Da sauri na isa gurin shi na faɗa jikin shi, buɗe hannuwan shi yayi na shige ya ce, sanninki, kin ga kaddara ko? Babu ruwanta, koyaushe bibiyar mutum take. Baki faɗa min burinki na biyu ba, don muna komawa zan nemi admission ko na foli ne. Shiga motar muka yi, ɗaya motar ashe Madura na ciki tana kallon mu. Kwalla ce ta shiga bin fuskarta. Har mijinta ya shiga motar cikin kuka ta ce, Hero, har yanzu kana son mu wadda ko? Matar brother ɗina ce, karki manta dukkan mu iyayenmu ɗaya. Dan maman Na'im ita take bin bayan Daddy. Abban mu wadda kuma ke bin maman Na'im. Na haka ko ban aure ta ba, ‘yar uwata ce. Cikin wani irin birkitaccen kuka ta ce, ni kam kamar da na fasa zuwa taron. Wani kallo ya mata wanda ya sa ta haɗiye kukan. Ya ce, kina kishi da Muwadda ko? Cikin cin haushi ta ce, i, idan ban yi kishi da ita ba da wa zan yi? Wallahi ina kishi da ita a yanzu, dan gwara ka auro min wasu mata uku da wata kaddarar ta saka auro min ita. Dan na yi imanin duk ranar da ta shigo rayuwarka to ni ba da daraja a idanuwanka. ‘Yar uwarka ce, a bar ƙaunarka, sannan ka yi tunanin ba zan zafafa kishi na akan ta ba. Gaskiya kina ruwa ‘yan mata, abin da ya faɗa kenan. Mun isa gurin dinner lafiya, Na'im yana manne da ni kamar wani jela. Tsakanina da Madura kallon banza ne kawai. Lokacin da muka je liƙi, ango da amarya suna rawa. Na shiga filin. Nan na ga abin dariya, shigewa jikin mijinta ta yi ta sakalo hannuwansa. Dariya ta bani na shiga liƙa musu kuɗi, sai ji ne an rungume ni. Kallonta na yi yadda ta makale mijinta, ni ma gana ya makale min har muka fita daga filin. A haka muka tashi daga taron lafiya.
Muna isa gida ya kira Mubina ya ce, "Don Allah kayan mu wadda na bacci zaki ɗauko min." Can sai ga ta da kaya a hannunta ta mika mishi. Ya shigo ɗakin ina kwance. Ɗago ni ya cire min kayana ya ce, "Ga wanda zaki sa nan." Da ke na gaji sosai, da ƙyar na shiga wanka. Na fito na sa kayan, barci ya awon gaba da ni. Ina cikin bacci kamar a mafarki na tashi. Na ce, "Lion, na yarda abun wuya na." "To gobe za a duba, kwanta mu huta." "Lion, abun wuyar ne mai tsada fa, don a cikin lefe na yake." "To shikenan, je ki duba tunda ban isa da ke ba." Juya min baya ya a hankali na kwanta ta ɗora kaina a bayan shi na saka mishi kuka. Na ce, "Wallahi na yafe, dan Allah ka juyo." Juyowa ya yi tare da bubbuga bayana alamar rarrashi. "Ya isa haka, ki faɗa min burinki na gaba." Janye jikina ne idan na san ina faɗa mishi sai ya hantsilar da ni tsabar ɓacin rai. "Ina jin ki, ki faɗa min shine zaki matsa kuma daga jikina." Komawa na yi kusa da shi, jikina yana rawa, bakina ma haka. Na ce, "Ka nemi yafiyar abbanka." Wani matse ne ya cikin ɓacin rai ya ce, "Da yau wani ne can ya mini wannan maganar, wallahi sai na karya mishi haɓa. Amma ke yanzu zan hukunta ki yanda gobe ba za ki kuma faɗa min hakan ba." Ai kuwa na sha hukunci a wannan lokacin. Kuka ne ta yi kuma ko kula ni bai yi ba, ya tashi ya wuce wasu ya bar ni. Washe gari ya sa ni a gaba muka damina. Ko buɗe kai ba a yi ba ya ce wai don na ga daula ya sa na fara tunanin dukiyar mahaifin shi. Tunda na ga baya son maganar sai na daina, amma tunda na ga baya son maganar sai na daina, amma sai na fito mishi ta bayan gida. A hankali na shiga nuna mishi girman darajar iyaye. Sannan muka je muka sayo fom ɗin JAMB muka cike na foli. Tun daga nan ya sake ɗamarar neman na kanshi. Ciki na ya fito sosai, ni ma ba sauƙi wajen neman na kaina. Dan mu rufa juna asiri. Ana haka suka zana JAMB ɗin wanda ya zo daidai da saka bikin Mubina da Salim. Alhamdulillah sun zana exam ɗin cikin nasara don ya sami sama da point ɗin da ake nema. Amma da karatun jami'a ya yi mishi sauri sai muka zauna a foli ɗinmu. Cikina yana da wata 8 aka yi bikin Mubina. 30,000 muka ba wa Ummi, ni 15, Na'im 15. Dan ya ajiye bin mota yana jan Napep. Kuma Allah cikin ikon shi ya haɗa shi da mutumin kirki, duk sati balance 3,000. Har na mishi magana, anya ba wani abun aka shirya ba. Ya ce a'a. Abin da bamu sani ba kuwa ashe Napep ɗin na baban shi ne. Dan wata hatsaniya da aka samu na da aka sace injin motar baban biyu, aka ce Na'im ne ya ɗauka. Sanadin haka aka rufe shi, yana fitowa da kwana 2 za mu asibiti muka haɗu da wani mutum ba mu san shi ba. Ne yake cewa Na'im ya taɓa bin motarsa har Na'im ya yafe mishi kuɗin mota a lokacin. Al'amari irin na rayuwa ya ce mu je an jima ya zo guri kaza ya same shi. Wannan shine sanadin fara jan Napep ɗin. Bayan bikin Mubina aka yi na Nimra da Asim. Dan har na shiga watan haihuwa. Sai aka wayi gari an sace Napep ɗin. Dan a cikin gidanmu yake. Tsoro da fargaba ya sanya jini tsinke mu, a gaggauce muka nufi asibiti. Cikin ikon Allah Adda da Salim suka amshe ni. Ganin halin da muke ciki ya saka aka shiga da ni. Aka shiga da ni aiki, cikin lokaci kalilan aka yi aikin inda suka ciro min yaro na ɗan ƙarami da shi. Dan sai da aka shiga da shi ɗakin kula da yara. Fito da ni aka yi zuwa ɗakin hutu. Hankalin Na'im ya yi mugun tashi, gidan Ummi ya wuce ya faɗa mata halin da nake ciki. Sannan ya amshi kuɗin shi ya je zai biya kuɗin aikin. Salim ya ce mishi ai komai nata an biya tun cikinta na ƙarami. Babu abin da ake buƙata. Zama yana kallon Salim cikin sanyin murya ya ce, "Mansur ko?" Ya da mishi kai Salim ya yi cikin mutuwar jiki ya bar ofis ɗin. Ɗaki na ya nufa ya je ya zauna a kujerar da ke kallo na. Rike hannuna ya kai fuskar shi ya sumbata cikin sanyin murya ya ce, "Muwadda, ina son ki amma ban san irin son da Mansur yake miki ba. Kokari nake na cika miki burinki amma komai lalacewa yake." Goge hancin shi yayi wanda ya jima bai ga jinin ba. Yau kan farin ruwa ne ya sauka. Dan jinin ma babu sai kaɗan kaɗan. Yana damƙe da hannuna ya ce, "Allah ka bani ikon sanya ta cikin farin ciki. Ta rufa mana asiri, Allah ka sa in sanya ta farin cikin. Allah ya sa in sanya ta farin ciki." Zan za a buɗe ɗakin ya sa shi goge hancinsa ya miƙe lokacin su Ummi suka shigo. Gaishe su yayi, nan suka yi mishi jajen satar Napep ɗin shi. Daga asibitin gidan mai Napep ɗin ya je, nan suka gaisa cikin mutunci. So yake mishi bayanin an sace mashin ɗin. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya.